A ƙarshen makon jiya ne wata tawaga ta yada zango a ƙasar Benin a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin cikin gida na Nijar, Janar Mohamed Tumbu Bubakar. A lokacin da suke tattaunawar neman maslaha, gwamnatin mulkin ƙasar ta Nijar ta aza wasu sharuɗan da ba za a tattaunawa a kansu ba, in ji ministan da ke wakiltar ƙasar ta Nijar. Yana mai cewa.
En ma qualité de ministre d'État chargé de l'Intérieur et de la Sécurité, ma responsabilité première est la protection de la population et la défense.
A matsayina na ministan harkokin cikin gida, nauyin da ya rataya a kaina shine kare al'ummar ƙasar da kuma kare muradun ƙasar ta Nijar. Da wannan nauyin ne nake nizamin tattaunawar tamu. Sharuɗa guda biyu ne za a tabbatar da su a nan kuma a yanzu. Na farko, rattaba hannu kan yarjejeniyar tsaro tsakaninmu da ke tilastawa ɓangarorin guda biyu da babu wata ƙasar da za ta ba da filinta a yi amfani da shi gurin kaiwa wannan ko waccan hari, da kuma bayyana muna kayan tsaron da ke jibge a kan iyakokinmu, da kafa wata hukuma ta musamman ta leƙen asirin baiwa juna bayanai domin mu daina yaƙi mu kaɗai da mayaƙan da ba su san iyaka ba. Akan wannan matsayin namu, sharuɗanmu ba abun sake tattaunawa ne ba a kansu.
Notre exigence est totale. Ils ne doivent être pas négociables.
Tuni dai 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu mabambanta akan wannan batun. Hassan Kadiri mai inkiyar Hassan Akadi, wakilin jihar Tawa a zauren shawara na majalisar tuntuɓar juna ta ƙasa, yana mai cewa.
Magana wadda ta gaskiya, wannan tsari da sharuɗa wanda ƙasar Nijar ta ɗauka, wannan suna daidai. Ko a addinin Musulunci akwai sharuɗa. Za a aza sharuɗa saboda a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, kuma kada yaudara da cin amana su shigo a cikin al'amari. Kenan in dai da gaske ne tsakani da Allah na suke buƙata a shirya, babu wani zalunci ko munafunci ko wani nuku-nuku a cikin al'amarin, to insha Allah kaga za su amince da sharuɗan saboda a samu maslaha a tsakanin al'umma. Wannan shine insha Allah.
Sai dai ga Abdulmalik Saleh Abira, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Tawa, ya ce ƙasar ta Nijar ta tsananta ga sharuɗan da ta aza.
Ƙa'idoji waɗanga da Nijar za ta aza, ƙa'idoji na masu nauyi. Benin sai ta hidda bas na tura da cikin ƙasa ta wannan alaƙar Benin da tura, ku ba ku alaƙa da su. Tunda Nijar ba ta alaƙa da tura, shi kenan duk mai alaƙa da tura shi ta shi. Kai kana ka ce ba ka yi, to kenan mai yi shi ta shi. Ba dole na ba kai mutum imposan dole dole, tunda ba alaƙa da kai, wannan mutum da ba alaƙa da shi, in ka son mun shirya kai sai ka bar alaƙa da shi. Wannan ba diplomasi na ba, kuma ba rayuwa ce ba. Dan tule ka ke Nijar, wanga matsala da na ruhayya ya shahi Benin, ya shahi ki ke kanki Nijar. Don da dalilin ruhe wannan hayya na wasu gurɓatacce yan kasuwa ma ga tsawwala ma kaya kuɗin da har mabukaci bai iya ma kusanta kayan, bale shi ce shi unhwani da su ko shi ci su. Duk an ka ce gyara wani abu, dole na kai ka yi sai dan shi wani shi sai dan wani abu a gyara.
To amma ga Alhaji Abdulwahab Abdulnasir, wakilin ƙungiyar manyan motoci masu dakon kaya da ke zaune a birnin Kwatano na ƙasar Benin, a wayar tarho ya ce dole ne ƙasashen biyu su aza sharuɗa, kuma wajibi ne sai kowa ya ciza kuma ya saki idan har ana buƙatar cimma daidaito.
Duk lokacin da ka ga ana tattauna, insha Allah za a ci nasara. Yau an kai wurin da kowa sai ya saurari kowa. To amma mu gare mu babu wani a fargaba dangane da wannan, saboda daidaita za a yi. Dole ne inda duk aka kace huɗa wajen shekara 3, in za a haɗuwa, dole sai wani ya faɗi ga wani abin da yake so ga, amma duk ƙarshen ta ga Iran nan da Amerika ma. Ai kowa ya gani ana bisa tattauna shirya, to haka muke fata.
Abin shira a gani dai shine yadda hukumomin ƙasar ta Benin za su karɓi waɗannan sharuɗan da ke zaman bakin rai bakin daga da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ta ginda ya kama a kai ga buɗe iyakokin. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a tare da ku a daidai wannan lokacin, inda wannan gabatarwa ta kasuwannai zuwa kasuwannai, wato kuma da muke kawo muku ƙoƙari don saboda ku ga abin da ke wakana a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Inda muke a nan gari mai albarka, gari mai daraja, mai mutunci, inda suke mutunta mutane, cewa da garin Karma. Garin Karma yana da tazar kilomita 40 tun daga babban birnin Yamai zuwa a nan. Muka zo kawo musu ziyara wajen 'yan uwanmu 'yan kasuwa masu sai da saidawa gaba ɗaya. Da fatan wato wannan shiri yana zuwa muku akai-akai, da fatan yana ƙayatar da ku. Inda muke a nan Karma, dan kuma su ma 'yan garin Karma su kana su gudunmuwa a cikin wannan shiri na inda ake cin kasuwa kowace ranar Litinin wannan gari na Karma yake cin kasuwa. Sai na ce a kalla lafiya, da fatan yana ƙayatar da ku.
Aja.